Allah ba sani ba tambaye shi. Bigi!
Bigi bigi.
Wannan shi ne babu autan mamare na kamar ka ga wahala. Wasan sai da za a yi wa wannan biki ya sa mai tambara shi da autan na Aisha rana ta yau naira 100,000 ya ce a jihu shi. Rana a ta yau da shi da autan na Aisha. Ta. Allah sa a yi a gama lafiya. Ana sa a saurara tashi tukuna rana za mu yi magana. A dama a bani mutum ne a gefen kudu ma da nan. Daga gefen kudu ma da nan.
Vice Chairman kenan.
Wannan kuma shi ne vice chairman na Jamus a jihar Nasarawa.
Na jihar Nasarawa.
Abin da ya sa na kira ku akan wannan wasa da za a yi. Wasa ne wanda mai girma mai sarauta Sardauna ya sa. Kuma babu na biyu. Amma sai muka duba mu a matsayin mu na ƙungiya. Duk wanda Allah ya sa ya ci wata masa tsakanin mu kai da Bello. Za ku ba da naira kafin a ba da ki za ku ba idan Bello ya buge ka za ka ba shi naira 100,000. In kuma kai Bello ka buge shi kai za ka ba da naira 100,000 shi ne na biyu. Za a ba da kuma naira 50,000. Kun yarda ba ku yarda ba? Ku gaya mana tilas. Kun yarda? To ku gaya wa
In Allah ya da za mu ba da naira 100,000 a ba Aisha.
150,000 ne idan kuka ci mata maka na 50,000.
Ba matsala.
In ba haka ba mota tana wuri na.
In za mu ba da. Wani 100,000 za mu ba da.
A jama'a yan kallo, Idris Bafarewa ya yi magana, mun gamsu, mun aminta. Idan mu muka ci mota, za mu ba wa su Fatima jama'a da naira 100,000. Makaɗa ɗan uwanmu za mu ba ku 50,000, kuma insha Allah su zo masa tun yanzu saboda mu.
Sannan ina so Allah. Sardauna ya ce ta ma yi magana bayan damban da duk wanda ya da'a aka buge shi bai yi hayaniya ba yana da kyauta da zai bashi. Ya ce shi bai son hayaniya. Zumunci ya
Na kan je.